Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A matsayinka na musulmi, yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ka iya sahu irin sahun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbansa. Cikan sahu yana daga cikin cikan sallah, amma da yawan masallata, ko in ce da yawan al'ummar musulmi a yau, ba su iya daidaita sahu ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu karantas da yanda ake daidaita sahu, ko in ce yanda Annabi Muhammad ya karantar da yanda ake daidaita sahu. Ubangiji Ta'ala ya ba mu iko dacewa da daidai. Kamar yanda kuke gani, matso ka gani, sahu ana wato ainihin daidaita shi ne daga menene? Abin da ya shafi idon sawu nan shi ake daidaitawa, ba kan yatsa ba. Ana daidaita idon sawu da idon sawu, dunduniya da dunduniya ake daidaitawa, ba wato ainihin kan yatsa kamar yadda mutane suke yawan yi ba. Bari in shiga tsakaninku. Kamar yadda kuke gani, ɗan yi baya in fito gaba ɗaya, su ma su fito. Ga ni tare da waɗannan ‘yan uwa ɗalibai, ni na fi su ƙafa, na fi su tsayin ƙafa. To a lokacin da za ka daidaita sahu da wanda ƙafarka, ina zuwa, da wanda ƙafanka ya fi nasa, da wanda kai ka fi shi ƙafa, da wanda ƙafanku ya daidaita, za ku daidaita sahu ne ta nan. Ta nan za ku daidaita sahu domin nan ɗinku ya kasance ya jeru, ya tsayu a seti. Idan ba ku daidaita daga nan ba, kuka daidaita daga nan, to babu mamaki ƙafar wanda kuka daidaita sahu daga nan ya kama a jikin ƙafanka zuwa nan, ka ga in ƙaramin ƙafa ne, nan ɗinku ba zai setu ba. Saboda haka kamar yadda kuka ga na tsaya haka, ga shi yanda muka daidaita da waɗannan kuke gani, ga ƙafana ta wuce tasu, amma dunduniya na da nasu a jere yake, haka ya sa muka tsaya a haka. Nan ɗina da nasu da ya haɗu wannan, bismillahi, wannan gashi na wuce ƙafansa, amma da yake dunduniya muka haɗa ba kan yatsa kamar yadda mutane suka saba ba, za ku ga ƙafar nawa ta setu da tasa, mun taho a haka. So wannan shine ya dace da sunna. Kafaɗa da kafaɗa zai manne, nan da nan zai manne, kuma tsayuwanka zai baka dama ka sha iska. Wannan shine wato ainihin taƙaitaccen bayani game da sahu a aikace. Kamar yadda muka yi haka, gashi dama abin da yake na daidaita sahu abu ɗaya, abu biyu ne: alƙadam bil qadam wal mankib bil mankib. Ƙafafuwanku suka setu, kafaɗanku ya setu, shikenan sahu yayi. Amma haɗa yatsu, wannan ya saɓa wa sunna, kuma da yawa daga cikin wato ainihin al'ummar musulmi a yau suna daidaita sahu, suna wato ainihin daidaita yatsu ne. Sai ka ga ƙafan mutum yayi haka. A lokacin da ka tsaya domin daidaita sahunka, zaka komai naka zai kalli alƙibla ne, ƙafafuwanka za su kalli haka, na gefenka zai kalli haka ƙafansa, na gefe, sai ka ga ƙafafuwan sun haɗu daga dunduniya, su kalli gabar kamar yadda ka kalli gabar, idonka ya kalli inda za ka sa goshinka, sa'annan sai ka ɗaura hannunka haka. Saboda haka mutane su kiyaye. Shi kanshi daidaita sahu, ba a fara daidaita sahu sai ladan ya gama tada iƙama tukunna ake fara daidaita sahu a cikin sallah. Ba daidai ba ne ladan yana tada iƙama ku kuna ƙoƙarin daidaita sahu, wannan ya saɓa wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Ka yi sallah yanda ka ga malaminka yake yi, ka yi sallah yanda ka ga ake yi a garinku, yanda ka taso ka ga ake yi bisa al'ada, wannan duk ba daidai ba ne. Yi sallah yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar, sai ka samu ladan cikakken sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Irin huluna da kuke buƙata, duk kalan hula idan kana so, kamar na kaina, wata kala da ta dace da ra'ayinka, ka turo mana, za a ɗinka maka, za a sayar maka cikin farashi mai sauƙi. Akwai namba na a bio ɗina, za ku iya min magana idan kuna da buƙata.